Wannan jiha da suka haɗa kai da shugabanni makiya jihar Kano da makiya jihar Arewa suke cusa mutane baƙin ciki a wannan jiha da Arewa da ƙasa gaba ɗaya. Kuna sane da irin abin da suke yi na kawo rudani a kan sarautar jihar Kano. Suna amfani da ita wajen kawo rigingimu da haɗa fitintunu da nufin cewar al'umma su kwana a baƙin ciki da ɓacin rai. Ba dai wannan taro da muke kowace shekara ba, wataƙila babu wani abin da zai faranta wa mutane rai irin wannan na jin daɗi. Domin kuna ganin yadda suka fito suka hana hawan sallah a jihar Kano. Hawan da yake ba mutane nishaɗi da jin daɗi. Hawan da yake kawo mana al'umma ba 'yan Najeriya ba, daga ko'ina ma a duniya da ba su da zuwa jihar Kano. Yau saboda baƙin ciki da ƙiyayya sun kawo tsarin da suka hana wannan al'amari a jihar Kano. Muna fata irin wannan sharri da suke wa 'yan jihar Kano, muna fatan Allah ya mai da shi kansu. A nan, a madadin ni kaina da iyalina, muke gode wa gwamna da mataimakinsa da spika da chairman na party na ƙasa da na jiha da sauran shugabanni na jam'iyya waɗanda suka haɗu da kwamiti na Yusuf Ƙofar Mata wanda yake haɗe da Tijjani Gandu suke irin wannan taro a lokacin irin wannan da farin ciki. Saboda haka muna gode muku, muna fatan za ku ci gaba da fito da irin basiru iri-iri na inganta wannan tafiya, na jaddada wannan tafiya a jihar nan, a ƙasar nan da ma ko'ina a duniya. Jama'a, salamu alaikum.